Salati annabi goma goma. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ولاياتي يجنة والتاهين. Ana da kan kisa Annabi Yusuf, wanda aka faro da ‘yan uwansa, an kawo shi Misra, an sai da shi wajen waziri, waziri ya kai wa iyalinsa, sun Yusuf ya ɗebe ta, ta nemi su yi kwanciya na aure da shi, ya ki, ya gudu, sun samu mai gida a ƙofar gida, sai da ya tabbatar cewa ya su neme shi ba shi ya neme ta ba. To kuma matan gari sun samu labarin cewa matan waziri ta nemi bawanta, da aka ta kai ta waƙa da sunanta, matan waziri ta nemi bawanta, zai ta yi bawanta, ba bai bata mata rai, sai ta kira su taro a gidanta, ta ba su wukake, bayan ta ba su wajen zama da fililluka na jingina, sai da Yusufu ya fito, ya fito, da ya fito gan shi, can sai ɗauke wasu hankali, suka ta yanke hannayensu ba sani ba, don kan Yusuf ya ɗauke musu hankali. Sai ta ce mutu wannan fa shi ne kuke zargina a kan sannan. Ko kun ga dan yanzu ma kun kasa haƙura, balle da nake kwana nake da shi, nake yi da shi a gidan nan. Ko wadin gaya mun gaskiya ne, ni na neme shi yaƙi. Amma in ya ƙi kuwa bin umarnin da nake, abin da nake yi mun ne ya ƙi mun, to fa zan tura shi kurkuku, a kulle shi, a in mai da shi cikin ƙasƙantattu, wato walakantattu. Sai suka ce masa, su matan fa, wanda suke da suna waƙan cewa ta neme shi nan fa, suka sa ja, adi maulatika, adi maulatika, ka yadda kai kuma, ka yadda mana, ka yadda mana kai ko ka yadda kai abin da ke so ga matan. Ai kenan ba cika shaida ba kenan. A nan malamai suke cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin bayin Allah akwai wanda yake in ya zo mutuwa, jin daɗin mutuwan ne ma zai ɗauke masa hankali, ba zai ji zafin mutuwa ba. Ya tun da gashi nan, a wato abin da ya ga ta wannan hadisin a Qur'ani, gashi nan mata suna yanke hannayensu ba sa jin zafin yankan don kyan Yusuf, jin daɗin kallon Yusuf ya ɗauke jin zafin yanke hannayensu ba. To shi kenan wayansu bayan Allah in sun zo mutuwa ganin mala'iku sai ya ɗauke musu jin zafin mutuwa. Kuma ana ganin irin wannan ma ba a labaran aikace, musamman cikin mayan tijjanawa, don dai gaskata cewa lallai dai kashi Tijjani ɗariƙan bayan Allah ne. Saboda Allah ne yake cewa in mumini ya zo mutuwa, mala'iku za su kewaye shi, Suna ce masa Allah ta kafu wala tahzanu, kar ka ji tsoron mutuwa, kar ka samu baƙin ciki na mutuwa. Wa abshiru ya ce dukkan tu'adun, suna musu albishir da aljannan da aka wasu alƙawarin nan. Suna ce musu sai kamar mai mutuwan wajen tafsiri shirin mu yake cewa kamar mai mutuwan kamar ce ban san ko kuna magana wanda ya sani ban san ko ba. Ta ai mu ne muke tare da ku lokacin da muke sallan nan muna tare da ku, lokacin da muke zikirin Allah nan da salatin manzon Allah da ya sirma nan muna tare da ku, amma yau za ku zo lahira ne, ya kamata ku gan mu ku san mu din mu dai muku kewa. Da haka bayan Allah suke mutuwa. Na saba faɗa nan wani gari nan kusa da Kangere, nan Kangere dai cikin jeji ne, wani bawan Allah mukaddamin gari ba wanda ya san gari. Muna tsammanin mutumin Kangere ne nan, amma duk maulidi duk da za a yi zai ɗauko ɗan gudunmawansa ya kawo a yi maulidi da shi. Kaɗan sai ya rasu, sai aka ce shi ya ce mu je ta'aziyyarsa. Ba zan manta ba, Malam Salihu namu sai ya jagorance mu, shi ne san hanyar da ake yi. Mu da muka wata ko mun fata ne cikin jeji don tafiya da nisa daga Kangere za a shiga jeji an tafiya don dai ka san irin himmarsa. Da muka je muka samu muna wa ta'aziyya, ƙaninsa shaƙiƙi wanda yake ya ce a hannuna ya rasu, ya ce wallahi amma lokacin da ya rasu na manta ma mutuwa zai yi. Addu'a nake cewa Allah ka sa ni ma in taru in samu irin wannan, Allah ka sa ni ta samu wannan. Kuma da me gani ya ce fuskar sa na haske a zikirin Allah. Yace na tabbata duk mutuwa dole ne, amma na san duk wanda ya mutu mutuwan daidai, bisa na manta da ina roƙon Allah ya bani irin tasa. Sai na ce masa ka samu da ga haka dariƙar Tijjaniya kenan, abin da ya bashi wannan kenan. Saboda Qur'ani ne yake cewa in mutum ya zo rasuwa mala'iku za su kewaye suna masa albishir. Na da Allah ya zo lokacin siyasan nan a ce wani ya tsaya takara, an yi zaɓe, an fara faɗin rizulin zaɓe, a zo a same shi a kewaye shi, ana ce ai ranka ya daɗe, wani kaza ma an ce kai kaci, gari kaza ma an ce kai ne, can ma an ce da Allah ya zaga fuskansa. Ya zaga fuskansa. Ko zai zama fa a fasa a murda zaɓen ba ba shi ba. Zai zama ya faɗi a zaɓen, kai zai a ci an rushe zaɓen gaba ɗaya ba, amma bai hana fuskansa ya fari ba saboda jin labarin nan. To ina da wanda mala'iku ne suke masa alwiri suna cewa nuzulan min gafurir rahim. Ya za ka fuskansa wannan? Ashe kenan wannan farin da suka na yi na jin daɗin albishir da ake masa ne mala'iku suke masa, yasa yake jin yake wannan annoshin. Da ya gina zikirin Allah kuma ya saba da shi ne. Ya saba zikirin Allah cikin laziminsa, ya saba da cikin wazifansa, da ya zo muna sai abin da ya saba da shi ya dawo masa. Wata ran mun je wani gari majaliya irin maulidi, wani a waje yake ba da kissa, ya ce wayansu yara biyu mace da namiji suka zo rasuwa a asibitin Aminu Kano na Kano. Yaro ƙarami da ya zo mutuwa sai aka je na kan da su kulhuwa su yin na ɗena ƙananan su nan dai har ya cika da wannan. Ita ko yarinya mace sai aka tana cewa ya damu da gaya kunun gyaɗa a zo a saya, ya damu da gaya kunun gyaɗa a zo a saya, ita za ka ta cika. Da aka bincika ta ga samu yaron nan ƙarami yana zuwa makarantar allo ne, ya saba can yake ini, abin da ya saba wayannan surorin ya saba karantawa, da haka ne ya zo mutuwa sai abin da ya saba ya dawo masa sai ya mutu kansa. Ita kuma wannan yayin ta ga samu ana yin kunun gyaɗa ne a gidansu, takan fito da safe tana zama ya damu da gaya kunun gyaɗa a zo a saya, ya damu da gaya kunun gyaɗa, ita ma da mutuwa ya zo mata sai ta tana abu da saba ita kuma tana fa'ida kuma ta mutu a kai. Ashe da yake mutum jaye zikirin Allah ya rayuwa kai saba da shi, ya yi mutuwa zikirin Allah zai dawo masa. Saboda haka mu gode wa Allah, mu sa haƙuri, mu sa haƙuri, mu riƙe abin da Allah ya ba mu na yi kuma Allah waliyan nan wallahi gaskiya ne. Allah ne yake nunawa a fili cewa gaskiya ne da irin wannan abubuwan.
Ballantana daman ba shakka ake yi ba, sai dai Allah ya kawo ayoyin za su ƙara yaƙini a kai. To shi kenan sai ya zama suna cewa, suka ce masa ya bi umarninta. Shi ko da ita ce kurkuku za ta je ba ni yanzu ta in bai umarninta ba, sai ya ce ya Allah, wallahi in ba kore mun wannan kaidin nasu ba fa, ina tsoron kar in karkata ta abin da suke so musu in musu. Ya Allah, ko kurkukun ne na zaɓa a je kurkukun da dan yi abin da suke so da kurkukun, ya Allah. Masu zawal rabbu, sai Allah ya amsa masa addu'an da yayi cewa zai je kurkuku. A buda bo musamman kai da wannan Allah ya kore masa kaidin nasu da tafiya kurkukun da yayi. Innahu huwa samiul alim, shi Allah mai da abin da mai addu'an da yayi ne, alimu masayin subhanahu wata'ala. To sai gari ya cika, ai akwai wani yaro a gidan, akwai wani bawa a gidan waziri, wannan kyakkyawa ne, da mu mata sun gan shi suna yin yanke wajen kyansa. Sai ya zama abin magana a gari, ya zama ma mazaje ba sa gane wa matansu. In namiji ne zai yi magana da ni da na ga Yusuf ma balle kai, ni da na ga Yusuf ma balle kai, ni da na ga Yusuf ma balle kai. Sai ya zama abin gari ya rikice. To wannan barin sa a haka ana ganin sa akwai fitina. Da haka abin da ya kamata a kai ruku a ɓoye shi a can a zamanta labarinsa. Sai wala ba da ba wala sai suka ga cewa dai bayan sun ga na ayoyi na Annabi Yusuf alaihi salam, suka ga dai wannan dai a kai kuku a ɓoye shi, shi zai fi zaman lafiya. A laijannahu a tahirin har zuwa lokaci a manta labarinsa dai, a huta da irin wannan fitina ta kyawunsa. Annabi Yusuf da kansa yake kai a wannan kyan nasa da soyayyar da ake masa sun zama masa abin jarrabawa. Babansa ya so shi, da ya nuna soyayyarsa aka je aka jefa shi a rijiya don babansa yana son sa. Yau kuma ga shi uwar gidansa aka wata wajensa ta wani soyayyarsa, ga shi kuma shi ma ya sa an kai kurkuku shi ma. Kai ita wannan soyayya dai ta jawo da fitina. Ana faɗan wani bawan Allah irin wannan, wata mata ya ɗauke mata hankali, hankalinta ya koma kansa ta yadda za a yi ta kawai kawai ta same shi. Ya samu wata tsohuwa ta ce duniya ba wanda nake so yanzu kamar wane, mu haɗu da shi. Ta ce ni kuwa in kin biya zan miki wannan aikin. Sai ta biya. Sai da je ta same shi, ta ce bawan Allah, wata mata ce ba ta da lafiya, ana neman gudumawa a mata addu'a, ake ganin kamar kai ne kawai za ka yi mata addu'a, wataƙila ya karɓi addu'an ka Allah ya bata lafiya. An yi magani, magani ya gagara. Bawan Allah sai ya tsammanin gaskiyanta cewa zai je ba da gudumawa ne yi addu'a Allah ya warkar da marar lafiya. Sai ya bi ta, da ya zo kulle ƙofa. To ya ina ma lafiyan ita da ban wannan ce kaji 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 kaji, saboda haka yanzu ko dai ka biya buƙata ko kuma ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, ba zan yi aikin banza ba. Ai ne yanzu ka ga nan kai ka zo gidanmu sai mu yi ihu a zo a kama ka cewa ka zo neman mu ne. Saboda haka zabi ɗaya, ko dai ka ga fita lafiya ko mu ihu a zo a kama ka. Yace to shikenan na yadda, amma zan shiga bayan gida, kun yadda? Yace eh. Da mu mai Allah da kamar addu'arsa sai ya ce ya Allah ka sani can nan nawa ne yasa suka nuna mun wannan, Allah ka nuna na ni, Allah ka muna na ni. Yau lokaci ya fito kaman mai baras, kaman mai kuturta. A ga na ga shi sai ya fita abunsa, a wanda suka yin ba, a wanda suka yin ba a yi ba bayan Allah ya sani. A sun zai mai ma da yin janna ta suka sashi a kurkuku zuwa wani lokacin da za a manta da shi, a manta labarin da saboda a zauna lafiya.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتاويله وأرسلوا نبئنا بتاويله إنا لنراك من المحسنين.
Fadaka ma su je fatayan qala hadu ma inni arini asiru kamra wa qala akaru inni arini ahmil fawqa ra'si kullan ta'kulu tayru minhu nabbina bi tawili inna narika min al-muhsinin. Shikenan dai an riga an yanke cewa yanzu dai maganin abun sai dai aka Yusuf kurkuku. To aka dace da aka kai kurkukun, sai aka dace an kawo samari guda biyu su ma, sai aka shigar da su kurkukun tare, a ƙwarewa sun yi fatayan, sai aka shigar da su kurkukun tare. To Annabi Yusuf alaihi salam a kurkukun yana wa'azi, yana wa'azi, yakan yi mutane wa'azi, kuma ya ga wanda yake ba kan taimako ba a kurkukun ma sai ya taimaka masa alaihi salam. Har malamai suke cewa wai ita Zulaika ta yi dalilin zuwan Annabi Yusuf kurkuku, amma kuma sai abu ya canja, sai ya zama ita ce a kurkukun shi yana sake. Shi a kurkukun hankali sa kwance a kurkukun bai tashi hankali. Ita kuma rabuwa da shi da aka ɗauke ta yi nisan nan, sai ya zama abun ya dame ta, hankali kullum a tashe. Da tana ɗan gani da tana mai da kewa, domin ko ganin ba ta samu. Yana kurkuku, sai zama hankali ta, ita ce aka je a kurkukun kenan. Su ga wayannan samari da aka kawo su tare, su yi tare da Annabi Yusuf alaihi salam, ma'aikatan sarki ne, ɗaya mai shayar da shi, ɗaya kuma mai girka masa abinci. To akwai wani wanda yake sa ran shi ma zai zama sarki, da amma matukan shi sarkin na raye, to shi ba zai zama sarki ba tukunna yanzu. To sai yake son yanda za a yi kashe sarkin don a raɗa shi ya zama sarki. Sai haɗa baki da shi mai ciyar da sarkin, mai ba shi abinci. Da Allah ga wannan sammu, ka sa abincin sarki. Suka yi ciniki, suka yi jinga, sai ya yarda da jingan da aka shi mai ba abinci, mai ba sarki abinci. Sai ya zo sai ya sa guba a cikin abincin sarki. Ashe mai shayar da sarki ya ga lokacin da aka sa guba cikin abincin. Da haka da zuwa kawo mai abinci ya kawo, mai shayarwa ya kawo, da sarki zai miƙa hannu ya ci abinci, sai wannan mai shayar da ke nan kai da ya kake yadda ka sa cikin abincin nan an sa guba a ciki. Sai wanda ta haka za ka ni kuma, to ai kai ma akwai guba cikin abun shanka, kai ma ka sa guba. Sarki sai ya kira su, sai ya ce to kowa ya ci nasa, kai ka ci abinci ka shi ya sha abin da ya kawo. Nan za a gane wane ne mai gaskiya. Shi wanda ya kawo abun sha, ya ɗauki abun shan sai ya sha. Shi ko da aka ce sai ya ci. To ashe shi ne mai laifi kenan. Da amma da yake duka shi ma wancan ya gani lokacin da aka sa, bai faɗa tun lokacin ba, sai da aka zo ci sannan yake magana, shi ma wannan zai zama akwai shakku. Sai aka duka zuwa aka kawo kurkuku. To shine yanzu suka dace an kawo Annabi Yusuf, su ma an kawo su, da suka yi tarihin kurkuku. To ganin irin haka Annabi Yusuf alaihi salam na kirki da ya rogo, kuma yana ba da labarai, yana fassara farkai, sai su ma ku ce bari su yi ko mafarkin ƙarya ku tambaye shi. Sai suka ce masa, qala adu ma, na farko sai ya ce ni are ni a asiru kamran, na magin na ga ina matsa giya, ina shayar da mai gidana. Wa qala lakaru, shi ko na biyu sai ya ce ni are ni a abin roga kuma ni ko na ga cewa waina ne a kaina, ina tafiya tsuntsu suna bi suna ci wannan waya da kaina. Ina nabbina bi tawilihi, ya kai wannan bawan Allah, ka ba mu labarin mafarkin nan da fassarar wannan mafarki, ba mu tawili wannan mafarki da muka faɗa. Inna naraka minal musina, don muna ganin ka cikin mutanen kirki, bawan Allah, to kirki ma cikin mutanen bayan Allah mutumin kirki ne, haka muke sa ran za ka iya sanin fassarar wannan mafarki namu, ka ba mu labarin wannan mafarki namu, ka ba mu tarihi labarin wannan mafarki namu.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن ياتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. قال لا يأتيكما
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلك مما علمني ربي yanzu ga mai muna kafiruna. To Annabi Yusuf ya samu dama kenan yanzu bari ya musu wa'azi. Nan shine ake faɗa cewa da ka ga ƙofa ta yin nasiha, to kar ka bar wannan daman ta wuce, ka yi ƙoƙari ka yi da wannan nasihar taka. Kaga Annabi Yusuf tambayar da suka masa bai je kan ba da amsa matuƙa, bari sai ya musu wa'azi tukunna. Qala la ya'tikum da awun turqani, ai kun sani dai hatta abincin da ake kawo nan kurkuku ba a kawo abincin sai na ba ku labari yau abu kaza za a kawo, iri kaza iri kaza mai kama kaza, kuma sai a kawo shi yanda na faɗa, yanda Annabi ya faɗa haka ake kawo musu abincin nasu. Illa ba qabla ya ce kuma zalikum ma lan rabbi, wannan ba cikin ilmin da Allah ya sanar da ni shine. Ai daman Allah ya ga wani a baya nan wa kazalika maka zo da ya min tawil hadis, shine yake ga cewa ilmin da Allah ya sanar da shi ne gaibu ne Allah yake sanar da shi ya gaya musu. Kuma rabbi inni tadmir ta qaumi la yu'minu billahi kafirun. A wata riwaya aka ce a sun tambaye shi ne suka ce a to kai ba boka ba, ya kake ba da wannan labarbari? Kai da ba boka ba, sannan ka ba da labarin gaibu abin da bai faru ba, ka ce gashi ko yanda ka faɗa. Sai ta in min ma Allah ni rabbi, a ni ba boka ba ne, ba mai sihiri ba ne, a ilimi ne wanda Allah ya sanar da shi Ubangiji ga Allah, ni ai ba na sheku a ina yanzu da komi, ai ni na riga ba na tare da millata qaumin, addinin wayannan mutanen nan la yu'minu billahi, wanda ba su imani da Allah ba, wanda ya don kai masu kafir cewa Allah, ni wannan baya tare da su. Ni addini na zai faɗa mana addini ne akan addini na Ibrahim ne alayhi salam.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
واتبعت ملة آباء إبراهيم وإسحاق ما يعمل من شيء إسحاق ويعقوب ما يعمل بالله من شيء لكن فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. واتبعت آباء إبراهيم, ni dai ina nan ina bin addinin nan na iyayena. Nan malamai suka ce in kana kan aikin alheri ne ba laifi ka gode wa Allah ka ce kana kan addinin iyayenka in dai suna kan shiriya ne. Da ake zargin mutanen Makka, kafiran Makka, cewa sun bi iyayensu ne suka bata, ai da yake iyayen suna kan bata ne. Amma ga nan Annabi Yusuf yana gode wa Allah cewa shi ya bi hanyar iyayensa ne Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Da Aba Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. A mu ai ba zai yiwu ba mu haɗa wa Allah wani abu, bauta wa wani Allah. Subhanallah, Allah shi kaɗai ne Ubangiji mu, ba za mu bauta wani mu haɗa da Allah subhanahu wataala, ba za mu bauta wani ba Allah ba, ko ba za mu bauta wani mu haɗa da Allah ba. Sai ga min shay zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Amma fa wannan duka falala ne Allah ya mana, ya gyara mu, ya mai da mu ma annabawa, muka zama falala akan mutane ma, muna kiransu muna gyara su a bayan Allah su ma. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nasi, falala ne Allah ya mana, ya mai da mu shiryayyu kuma a ala nasi, ya mai da mu annabawa kuma muna kiran mutane su muna gyara su suna zama mutane kirki, su suna zama bayan Allah. Walakin na aksar nasi la yashkuruna, sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Allah da yawan ni'imomi da ya mana.
Babban ni'ima kenan Allah ya baka musulunci. Ba ni'iman da take wannan Allah ya baka musulunci shine ni'iman da Allah baya ba kowa sai wanda yake so. Za ka ji ana maganan shirku, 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 shirku. Allah ya saka wa Shehu mu da alheri, kullum Shehu na wani bayani. Shirkun hawa uku ne, akwai shirku mai kallon maqamul Islam, akwai shirku mai kallon maqamul iman, akwai shirku mai kallon maqamul ihsan. Shi shirku mai kallon maqamul Islam, wanda yake da shi ba musulmi ba ne. Shi daman mushriki ne wannan, shi in kaji Allah ya kawo wannan, to shi ba a maganan cikin musulmai, shi kafiri kenan. Da aka ji Allah ya ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi la fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. To wannan duk wanda ya hada wa Allah niddi, wannan kafiri ne, mushriki ne, ba a magana a cikin musulunci. Wannan shirku mai muqama da muqamul Islam kenan. Akwai kuma wanda yake muqabala da maqamul iman. Can zaka ji Allah yana faɗa cewa faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. To wannan mutum ne ka dogara da wani naka, a ni koyowa ne in ba ya biya ya na iya ba ina zan sa kaina. A to wannan ba za a ce maka kafiri ba, a sai dai a ce maka ba mumini ba, don abin da Allah yake cewa wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. To wannan shirku sai zama shirku ne wanda yake muƙabala da maqamul iman. Wa ka dogara da wani Allah, kana ganin wani Allah shi zai maka ba Allah ba. A to wannan ba za a ce kai ba musulmi ba ne tunda kana sallah kuma ka yi mai da Allah. Sai da ake cewa mumini ba da ka dogara da Allah ba. Sai shirku na uku, shi ko mai maqama da maqamul ihsan. Shi kan wato ba maganan wani ba, wa abudullah wa la tushriku bi shay'an. Ka bauta wa Allah, kai ka haɗa wa Allah komai, ka ce komai cikin bautanka wa Allah. Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Yake to in an ce ka cire komai cikin bautan Allah, ya za ka yi? Masallacin ba komai ne. Su ne yake sallah a kanta komai ne. Kai ma komai ne. Ya za ka cire komai ɗin nan? Yace wannan sai ka zo wajen su malaman tarbiyya su baka askar su na gane wannan. A baka askar da zai gyara haka ka ne wa zubi shay'an, shine yake muqama da maqamul isa. To haka kullum Qur'ani dole ne sai ka koma wajen malaman sa ka samu kwanciyar hankali, ka ji shi da daɗi a wajen su, ka ji a tafiya daidai yanda ya zo. Na'am.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya sahibai sinni أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ai yanzu dai ba a je kan ba da fassarar mafarkin su ba, ai yanzu dai Annabi Yusuf yana wa'azi, yana musu wa'azi, yana wa duk mai bi ma wa'azi. Ya sa bai sin ya ku abokan zama na kurkuku, ya abokai na zaman kurkuku, a ba mu tafari kuna da Allah A riƙi waɗansu ababuwa ana bauta musu, wancan ma dodonsa kaza, wancan ma dodon kaza, mutafarriquna khairun yafi amillahu alwahidul qahhar, ko kuma a bauta wa Allah shi kadai wanda yake da ƙahari akan komai subhanahu wata'ala. In kuma illa lillah, ai hukunci gaba ɗaya na Allah ne, ba wanda yake da ikon ya ce ayi ayi, a bari a bari sai Allah. Ba wanda za a bi shari'arsa in ba Allah ba. In kuma illa lillah. Amara Allah ta abudu illa iya, kuma Allah ya riga ya ba da umarni cewa kar a bauta wa kowa in ba shi ba, Allah shi kaɗai subhanahu wataala. Wata kan bauta da ba da min duni ba dole lokacin bauta wannan illa asma'an sammaytumuha, wayansu abubuwa ne wanda ku kuka samu suna, wata bishiya ce aka sassaƙe aka canja mata suna aka sa mata suna wai abin bautawa, ko Latu ko Uzza ko Manatu ko Yahusa ko Yahuka ko Nasru, duk dai wannan dai sunaye ne ku ne kuka sa musu, ba sunansu ba ne ma ku ka samu jumuwa an jumuwa ba ku da iyayenku. Ma anzala biha min sultan, kuma Allah bai saukar da wai da hujja wai dalilin cewa abota waninsa ba. Duk lokacin da Allah ya aiko annabi, abin da yake cewa annabi ya sanar cewa kar abota wa kowa sai Allah shi kadai. To malamai suka ce in an kawo irin wannan to magana ba ta yiwa a barta haka, zai zama akwai dai abin da ake nufi a ciki. Shehun Allah saka masa alheri yake cewa to ai misali idan mai gadi ya je ya kwana gidan wanda yake wa gadi, ya in yayi bacci yayi laifi ko in yayi bacci yayi laifi, to sai a ce ai wannan mai gadi ya bauta wa mai gidan kenan. A'a, ai yayi sallan mangariba, ya yi sallan isha'i, kuna san gobe ba zai dinga da yawa zai yi sallan asubahi. Ashe ba mai gidan yake bauta ba, Allah yake bauta. Wannan ya zo neman kuɗin sa ne, wannan an ba shi dama ya wannan neman kuɗin sa, akwai sultanin yin wannan kenan. Haka idan mai kodago a gona ya yi jibi yana yi yana yi yana yi, an gaji kaman ba kamar wata mai gonan ne, a'a neman kuɗin sa yake yi, akwai sultani ya yi wannan don neman abincin da zai ci. To ashe kenan shi abota wani Allah kan ba wani inda aka samu wata dama wata hujja na abota wani Allah. Allah shi kaɗai ake bauta subhanahu wata'ala. In lakum illa illa iya sai ma zara bin su la in hukumu illa lillah. Hukunci gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wata'ala, shine yake cewa ayi a bari, shine yake cewa ayi ayi, shi yake cewa a bari a bari subhanahu wata'ala. Shi kaɗai ne mai umarni subhanahu wata'ala, shi kaɗai ake saurawa a ji shari'arsa. To shine nan malamai suke cewa to alƙali misali irin ƙasar mun nan, aka kawo alƙali hukunci ga yanda Allah ya ce a yi, ga kuma yanda constitution ya bayar ce a yi, to ya zai yi? Suka ce to ya ƙi a zuciyarsa, ya tabbata cewa wannan hukunci da shi za a bashi ya yi yanda yake so, da yanda Allah ya ce a yin nan haka zai yi. Amma saboda yake kawo a kafin dararaini, yau in aka ce duk alƙalai musulmi ba zai alƙalanci ba saboda irin wannan, sai ka da ne za su alƙalanci kenan, to kaga yi za a sha wahala da yawa. To gurgudu maimakon wannan to yayi akan yana ƙi da zuciyarsa, amma dai saboda itiga wana dan a kafa dararin ne yasa yi hukunci da abin da aka rubuta a constitution na kasa. Ba zai yi wace duk a bar shari'a sai sun yi kafin za su yi ba, a'a, amma shi musulmi zai yi in shari'a ta zo ga masa. Balantana mu nan arewa, alhamdulillah, Allah ya saka wa mu da alheri, ya ce mu nan arewa kotunan mu akwai kotunan musulunci. A cikin shari'ar musulunci abubuwa ne guda biyar, kowanne zai kasu kashi biyar, zai zama abu 25 kenan.
Akwai itikadiyat, akwai ibadat, akwai mu'amalat, akwai kafarat, sai kusumat. Su wato su ne wanda abin da ake wato kaman a hudud. To su guda hudun nan wanda zo biyar biyar huɗu 20 kenan, dukkansu a kotunan shari'ar musulunci wannan arewa yanda Allah ya ce a yi haka ake yin, sai dai in alƙali ya sa su zuciyarsa. Abubuwa 25 su ne shari'ar musulunci. Allah ya saka shi mu da alheri. Ya wani littafi, littafin shafin baya, amma wato ya tara ilmomin da kullum ana sharhin har zuwa gama ba. Al'umara'u hawla shari'atul islamiyya. Sai ya kawo abubuwa guda biyar ɗin yadda suke kasuwa kashi kowane zai biyar zama 25. Shi ne yake magana akwai itikadiyat su biyar, ibadat su biyar, mu'amalat su biyar, kafarat su biyar, al-hudud su ma su biyar. Yau ya ce al-hudud ɗin nan shine kawai ba a zartarwa a kotunan mu na musulunci na arewa. Wato wani shafi yanke hannun ɓarawo ko jefe mazinacin mai aure ko kashe wanda ya kisan kai, to wannan su ne kawai ba a zartarwa a kotun mu na musulunci na arewa. Amma duk sauran 20 ne ibadat, itikadiyat suna nan ba ana musulmi yin su ba. Haka ibadat din, haka mu'amalat din, haka faɗin duka. Saboda haka amma abun yanzu ya zama dole ne, ba yanda aka iya ne, ya zama irtika ba kafar dararai. Yau idan misali wata daula ta ce za ta yi shari'ar musulunci, to daulolin kafirai ne za su sa ta a gaba su ce za su yaƙe ta. To sai ya zama abun yanda ya sami mu yanzu, sai ya zama kaman zaman manzon Allah ne a Makka. Saboda haka kai dai ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka hukuncin kanka, ka kiyaye kar ma ka faɗa balle a ce ta wajen alƙalin ma. Sai Ibn Umaru radiyallahu anhu bayan ya sayyidina Abubakar ya zama amir khalifa, shi yake zartar da hukunce hukunce kamar alƙali. Ya shekara 2 ba kawo masa ƙara ba. Sai ya zo wajen sayyidina Abubakar da kuka. Abubakar ce an kawo maka wata shari'a ka sai da za ka yi ko? Ya ce ba haka ba ne ya tabbata Rasulullahi. Wallahi wata al'umma ne na gani wanda suke ban yi tsammanin za a sake samun irinsu ba. Yau shekara 2 ba wanda ya kawo ƙara, kowa ya kiyaye bai faɗa haƙƙin wani balle wani ya kawo shi ƙara. To su kam sahabbai ai kirayin da Allah yake musu ma wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su nasu ma suke bayarwa, wato haƙƙinsu ne suke yafewa su bayar, su da buƙatar ba. Lokacin da manzo sallallahu ya dawo Madina, muhajirai da su aka zo, aka samu lansaro a gari, sai manzon Allah ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin lansaro da muhajirai. Aka haɗa su ƴan uwantaka, kai ta kai wani da aka haɗa yi nasa ɗan uwan, da suka fita sai ya ce masa ina da gona biyu, mu je ka zaɓi ɗaya. Kai ina da mata biyu, mu je cikin su ka zaɓi wacce kake so in sake ta ta yi inda ka aura. Nan ake cewa ba taɓa ganin irin wannan a irin wato sadaukar da kai irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani fa ya saki matan ne ba, ya sake ta ne fa da shi sai wata iya na ma sai sake ta. In dai wa inda in wani ya aura shi kenan ko ya fara gaba da wanda ya aura fa. Allah ba kai ke faruwa ba. Ya saki mata ba shi ba ta faɗa suka yi sake ta. Amma wai in ta gama inda wani ya je ya aura ya zama abokin gaba wai ya aura da ya saka fa. Amma wannan shi ne yake cewa ɗan uwan nasa mu je gidan nawa a cikin su ma sai wacce ka zaɓa zan saka. In da gama inda ka aura. To haka a suka irin wannan ko da ke wannan ya ce wasa Allah ya sa maka albarka cikin iyalanka.
Allah ya sa maka albarkacin dukiyanka. Nuna mun kasuwa, ni ma ɗan kasuwa ne, kaga ikon Allah. Kuma sai da ya cikin manyan masu kuɗin Madina daga bashi wanda aka masa na bai karɓa ba, da ya je kasuwa ya zama ɗan kasuwa ya cikin manyan masu kuɗin Madina ma a lokacin. To sai aka zo aka yi yaƙin a Quraiza, aka kori Yahudawa, aka samu dukiya. Sai manzon Allah ya kira Lansaru, ya ce musu, to da ba mu da shi ne ya sa muka ba ku muhajirai don ku riƙe mana su. To yanzu ga dukiya Allah ya kawo, ku zaɓi ɗayan biyu, ku bar musu abun da yake naku wanda kuka ba su, sai a raba wannan da ku, ko kuma su mayar muku abun da yake naku na hannunsu su mayar muku wannan a raba musu. Suka ce, ya wallahi, akwai shawara a nan ne, ko kuwa in mun ba da umarnin Allah ne, ko muna da shawara a ciki? Annabi ya ce kowa da shawara. Suka ce a in dai mu ne masu shawara, wanda muka ba su mun bar musu, wannan ma mun ba su a ba su. To su ma haka aka san su. Saboda haka wato kenan ka yi wa kanka hukunci, ka gyara kanka har ka huta ma ba sai an nemi alƙali ba. Wai ake cewa idan mutane sun yi kyau alƙali ya huta. Saboda haka ake so ka gyara zuciyar mu, gyara zukatan mu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, an yi taron Rabida, sai aka ce samari sun bar sallah, samari sun bar sallah, me ya za a yi a dawo su koma sallah? Aka yi shawara, aka yi shehu na shiru, mun ce kuma radiyallahu anhu. Sai ka tarar lokacin sai ya fahimci cewa fa shehu bai sa baki ba. Da aka yi shiru don ai ta kawo a yi izatu Qur'an Karim, a kafa a buga jaridu na musulunci, duk da aka shehu na shiru. Sai ya ce ya baba, ya ce wa shehu, ya baba, mu fa in ana shawara baka sa baki ba, ba ma jin daɗi, baka ce kai ba kan wannan magana. Sai ya ce eh, duk abin da kuke faɗan ba shi ne maganin ba. Lalle akwai ciwon kam, amma duk abin da kuke faɗa shi ne maganin ba. Shi na wurin misalin sa, wai kamar ciwo na kafaɗa ne, ana sha magani a duk duniyar kafa, zai ji bai san me ake yi ba ai. To kamar haka ne, ya ce shehu ya ce akwai maganin abun, akwai irin naku na sarakuna masu mulki. Shehu ya ce mu fa akwai irin namu na malamai. To ku sarakuna masu mulki, ku zartar da hukuncin Allah kan duk wanda ya bar sallah. Musulunci ne ya zo yana da katanga an kewaye shi da shi, an yi ƙofa ɗaya ta shiga ba ƙofar fita. Musulunci an kewaye gidan musulunci da katanga doguwa, an yi ƙofa ɗaya wa katangan ƙofan shigowa, amma ba ƙofan fita, ba daga fita ba. Amma in wani zai tsallake katanga ya faɗa, to an sa ta kumbura a cikin katangan, duk wanda ya zo ƙetarewa a sare shi. In ya ji sa'a aka sare shi ya faɗo ciki, a ce kutila handar. In ya yi shi rabo ya ma ta waje a ce kutila kufran. Allah ya kiyaye. Eh, to yanzu an ba musulunci ba wannan katangan, kowa da abin da yake so. Da za ku dawo wa mun da katangan musulunci, ku dawo da ita, wanda ya bar sallah a masa hukuncin da Allah ya ce a masa. In yau an samu 10 don musulmi baligi in ya bar sallah, in ya yi inkarinta ne, wannan ya ridda, kai za a yi kafiri ne. In kuma ya ƙi yinta ne, to za a ba shi kwana 3 ya tuba ya dawo sallah. In bai dawo shi ma kan shi za a yi. Shehu ya tafi an kashe 10 yau a gaban jama'a, me suka yi? Sun bar sallah ne, to gobe da ya samu bakwai. In an samu bakwai gobe, me suka yi? Sun bar sallah ne, to jibi da ya samu biyar. Me suka yi? Sun bar sallah ne, da ya samu uku. Da haka sai kowa ya dawo sallah don tsoron kar abin da ya samu suwa ne shi ma ya same shi. Shi ya ce wannan irin ayyukan kenan na masu mulki. Shi ya ce nan ƙasar Saudiya a fara a nan ƙasar, shehu kenan. Ya ce a fara zartar da shari'a a nan ƙasar, kowa ya gani, sannan duk duniya za a koya. Ya ce amma akwai irin namu na malamai, za mu kama saurayi mu danne shi, Mu dama ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah da zikirin Allah, mu mai da shi kamar abun sha, mu danne shi, mu kwankwada masa ya sha, mu sake shi. Duk inda ya je duniya ba zai bar sallah ba. Shine kenan wannan zikiri da aka bamu. Kullum kana jin kana cajin imaninka, ba za ka iya saba wa Allah ba, sai dai da yake ba masu yi ne in ya zo a dole sai ka tuba, sai mutum Allah ya gafara, Allah ya mana gafara. Saboda haka in kuma illa lillah, hukunci duka gaba ɗaya na Allah shine kadai mai faɗa ayi ayi, ba wani ba. Shine mai cewa ayi ayi, shine mai cewa a bari a bari. Kuma ya aiko annabawa sun yi bayani, dole kenan a bi annabawan Allah. Mu annabi Muhammadu shine annabi mu tunda Allah ya bai hatta yin zamani, shine annabin lokacin da haka shi za a saurara kenan. Kuma ya bar malamai magada suna bayanin addinin nasa. Dole kenan a dawo a ji me Allah ya ce ai ai, me Allah ya ce a bari a bari. Abin da ya ga tuba, Allah mai gafa, Allah ya mana gafara. Amara Allah ta budu illa iya, kuma Allah ya ba da wuri ka abota wa kowa sai shi kada subhanahu wataala. Zalika ad-dinul Qayyim. A zo a bi umarnin Allah, ayi abin da Allah ya ce a yin nan, abu abin da Allah ya ce a barin nan, abota wa Allah shi kadai. Wannan shine addini tsayayye na gaskiya. Walakin nasu nasu alamuna, sai dai ko yawancin mutane ba san da haka ba, ba mu zai kama addinin Allah nan ba. Shi ko shi ne hanyar tsira. In Allah ya ce ka yin nan fa, sai maka yi don ka yi subhanahu wataala. Misalin da muka yi kwanakin baya, kawai mota ce, wanda ya kera shi zai ba da inda za a sa ruwa, inda za a sa mai, inda za a sa bakin mai, ko inda za a sa ganya, za a sa fetur, inda za a sa ruwa, inda za a sa bakin mai. In ga kuskura ka canja ɗaya a ciki, da Allah cutar zai koma kan wanda ya sayi mota ne ko wanda ya yi motar? Bari maimaita. Wani wanda ya yi mota sai ya aiko cewa ga inda za a sa fetur, ga inda za a sa ruwa, ga inda za a sa bakin mai. Da haka ce a ai fetur ya yi tsada yanzu. Dan wajen karɓar wannan ya kasa nan inda babban dangin da aka sa fetur ɗin nan, ai ruwa ya fi a ranar ya kamata a sa ruwa ba fetur ba, in ya so a sa fetur wajen ruwan. Da Allah asaran zai koma wanda ya kera motar ne ko wanda ya sayi mota ya giya abin da aka ce yi? To balle Allah subhanahu wataala, ai da Allah ya yi ka yi aiko annabawa su yi bayani yadda za ka rayu, kai Allah yake kiyayewa. Haka in ka saba ba abin kanka zai koma. Saboda haka ke mu ne da ga abubuwa suna rikice wannan an bar karantar wanda Allah ya ko annabawa kai ne. Dan an koma aka zauna a kai sai ga lafiya lau. Zamanin Umar bin Abdulaziz wani sarki ne aka yi shi shekara 2 kaɗai yayi a mulki. Shekara 2 kaɗai a mulki. Kafin shi an yi barna don bayan sahabbai sun ƙare kuma ya so ka wannan an yi barna ba iyaka. Ta kai wa Allah abin ma yake komai ta ba daɗi. Ta kai wa sarkin lokacin shi ne yake zira kujera fa magajin ayyul mu'minina, amma ko shi ne zai turo kuyangansa da kayansa ta yi limanci. Ana jin shi ne zai fito ba, wai shi ya sha giya ya bugu, ba zai iya zuwa masallaci ba, sai ya sa wa kuyangansa kayansa ta shigo ta inda yake shigowa, ta yake ta ba da sallah kamar shi ne ba da sallah ta fita. Saboda abu ya ta haka. Amma shi da ya zo shekara 2 kai ya yi, sai da ya gyara aka koma kai wani bawan Allah ma sai da ya ce hatta kura sai da ta daina cin akuya. Saboda shugaba ya yi adalci, kura ta daina cin akuya. Da haka aka gane lokacin ba telefon, ba waya, ba gidan rediyo. Da haka aka gane mutuwarsa a wani waje. Da aka ce yau kura ta ci akuya, sai wanda ya je ce yau ko sarkin mu sai ba a duniya. Da aka gane ya rasu. Saboda ya ɗabbaka yanda Allah ya ce ayi ayi, kowa sai da ya ƙoshi. Ba ni kuma za mu sabo ba, ba wai wani kuɗi a wanda yake hannun ne aka gyara aka yi yanda Allah ya ce ayi. Kai har zakka sai da aka daina samun masu karɓar zakka. Sai an kawo zakka wa zakka babu kowa ya wadata. Ko ba kuɗi samu aka samu a wanda ake da shi ne kawai aka tsaya aka yanda Allah ya ce ayi. Saboda haka ashe kullum kenan da ya ga wasu rikicewa barin yanda Allah ya ce ayi ayin nan shine kawo yake kawo rikici wannan. Hatta in aka zo wani sahabi da yake na ga fara kwanakin baya, Allah ya kasa kaman karan gudi ne ya nuna wani da rayuwa take, saboda su sun wuce nan. Wani sahabi a nan ya tafi cikin sahabbai, sai ya ce, ya Rasulullahi, ni ina son ka mun izini in rinka yin zina. Sahabbai suka yi ta haka, ta kuma shi ya zo kusa, ya zo kusa, ya zo kusa. Da ya zo kusa, annabi ya ce, me kake za ka yawaitawa? Kayan sahabbai da sincerity, me ji tsoron mai za ka yawaitawa. Annabi ya ce, to kana so a yi da ma'aifiyarka? Sai ta a ba so, to ai kuma ba sa da mahaifiyarsa. Kana so a yi da ƴarka? Ta a ba ya so, to ai kuma ba so a yi da ƴarsa. Kana so a yi da matarka? Ta a ba so, to ai kuma ba so a yi da matarsa. Kana so a yi da ƴar uwarka? Ta a ba so, to ai kuma ba so a yi da ƴar uwarta. Kana so a yi da ƴar uwarka ko babanka? Ita a ba so, to kuma ba so a yi da ƴar uwarsa, babanka ko uwarsa. Kaga nan manzon Allah ya bashi ilimi a aikace, kamar an ce ka je ka yi in za ka iya, amma sai ka samu matar da ba ƴar wani ba, ba matar wani ba, ba uwar wani ba, ba ƴar wani ba, ka je ka yi. Akwai da babu mata ce ba uwar wani ba, ba ƴar wani ba, ba matar wani ba, ba uwar wata ba same ta. A je kenan kai aka kiyaye saboda kar ka faɗa kai ma a faɗa maka. A je kenan duk abin da aka kawo shari'ar nan mu ake gyara, mu aka zo gyara mu tafi akai. Awa Allah ta wudu illa iya la ilaha walakin asana la la muna sai dai yawancin mutane ba san haka ba, cewa kai din da kake ba kaucewa shari'ar ciwon kanka zai da baka sani ba, da ka sani da ka da sani da an zama lafiya. Na'am.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب وتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya same sini amma duma bai kira bahu kamra wa amma lakaru bai da kun min rasi bai bi tastaftiyan. To nan ya zo zai ba su amsan mafarkin su kenan. Yace ya ta bai sini, ya ku abokan zama ya ku, amma dukuma sai ya tsira bahu kamra, kai ne kace kayan farkin kana matse ta tatsan giya kana shayar da mai gidanka, wato ta inabi ne ake tatse mai da shi giyar, da maza sai suka sha Allah kai kamar saboda abin da zai koma zama kamar din ne. A sai kai da aka ce kana shayar da shi, to kai kan shi kenan za a gane gaskiyanka, za ka koma kan aikinka ka ci gaba da shayar da sarki abun sha. A tsiran bawa kamar wa amma lafaru, amma kai ɗaya da kake kayan sarkin cewa ka ɗauki waina a kanka, tsuntsaye suna bi suna ci rusau, to kai kan fa za a tsire ka ne. Nan ma suka ce fasaha na Ƙur'ani, saboda da su yake magana, amma da yake akwai maganar tsirewa cikin amsar, to sai yake ala kamar wanda baya nan, fa yuslabu, ba ce ba fa yuslabu ba, saboda kashi za a tsire ka. Kai dai ɗaya daga faɗa za zai koma bakin aikinsa kuma zai ci gaba da shayar da mai gidansa. Kai kuma shi kuma ɗayan da ya ce ya farki yana tafiya inda za a min kansa suna cin waina, shi kan za a tsire shi ne tsuntsaye su ci daga namansa. Ta kuɗe min ra'asi ya ci za su ci daga naman kansa. Wa zai al'amari tu zan siya ne shi ke suka ce, a suka yi da a daman ƙarya ne, ƙarya ne, daman mu yi don mu zarra ka ne, don mu zafa ƙarya ma mu shi ya wuce. Yace ina, ai an gama, Allah ya riga ta da wannan, haka za a yi. Ko ƙarya kuka yi, ko ya kuka yi, wannan shine ainihin abin da Allah ya kaddara cikin rayuwar. Wato kamar ya riga ya ga sairin kudura akan rayuwarsu. Sai wani alimin tawil hadis shi ya riga ya ga wani faru. Saboda haka suka Allah ya shirya musu, suka yi barkin ƙarya, suka bar irin wannan, saboda dama haka haka yake hukunci a wajen Allah. Kuma zai tattafiya wani yake tambayan na kuke tambaya kan sannan an riga an gama, Allah ya ga haka zai faru a ranku.
وقال للذي ظن أنه أحد منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu maskurni inda rabbik fa ansahu shaytanu dhikra rabbi fa yasir bid'a sinin. To an gama dai yanzu, magana ta ƙare, shi dai wancan an fidda shi, an ji an tsire shi, shi kuma wannan da ya zo fita, Annabi Yusuf sai ya ce masa, shi wanda yake tsammanin zai tsira zai koma kan aikinsa, eh da Allah in ka je wajen sarki ka ambace da wajen sarki mana, ka ce akwai sai da kurkuku an kawo yau cikin zalunci ne, ba wani abu ne ba, an zo an koya ku ne mai da laifi, dala ka ambata wa sarki labari na mana. Ba an samu shaidan zikir rabbi, sai Allah ya mantar da shi wanda Yusuf ya bashi saƙon nan, sai Allah ya shaidan ya mantar da shi bai ambaci Annabi Yusuf wajen sarki ba. Ya ga wani ajibin fale zai bin asinin, ya ba shi gugu shekaru da dama. Wai malamai suna cewa an samu wani asali ma na hadisi cewa bayan Annabi Yusuf ya gaya wa wannan wanda zamanin zai tsira cewa in ya je tambaye ya ambace wajen sarki, sai mala'ika Jibril ya zo masa, ya ce haba Yusuf, kana annabin Allah, dan annabin Allah, jikan annabi Ibrahimu, ka manta ne Ibrahimu kam yana kan majajjawa ne za a jefa shi a wuta, mu mala'iku muka ce masa kana da buƙata, ya ce amma in daga fala. Aka tambaye shi kana da buƙata, ya ce in dai a wajen, yana ga Jibrilu ne fa, in dai a wajen ka ne ban da buƙata, ya ce a da ba ni ba, wai ka gaya mu in gaya wa Allah, ya ce Allah kuma ilmuhu bi hali yughni an su'ali, zamantawan Allah ya san halin da nake ciki ya wadata gaba ya tsira roƙe shi. To kai jikan irin wannan bawan Allah, ga Allah nan kana annabinsa, sai ka nemi wani ya je ya ambace ka wajen wani ƙato. Ga Allah nan, me zai hana ka gaya wa Allah in dai zaman gugun ya ishe ka? Me zai hana ka gaya wa Allah sai ka gaya ji ambace ka wajen wani sarki? To sai ya zama Allah ya yi kishin wannan, sai ya ce to tun da haka ne yanzu kan shi kenan, sai dai ka yi ta zama kurkuku sai yadda aka ambace kan kenan. Sai da Shehu yana cewa wai in ka lissafa a haruffan uskurni inda rabbika, za ka samu harafi 12. Uskur inda rabbika, ko inda uku, rabbika uku, nawa kenan? Shida. Uskur biyu, takwas. Ni uz, uz biyu, kur biyu, ni biyu, shi ma shida. Shida ya shida nawa? To sai shekara 12 a kurkuku. Sai ya shekara 12 a kurkuku. Ko da ke malamai suna cewa kafin wannan ƙabiyar ya shekara 5 kafin wannan ƙabiyar. Da aka yi wannan maganan sai aka ƙara masa bakwai ya zama 12, ya cika wannan uskunin inda rabbika. Ya zama ya shekara 13, saboda a bid'a sinin, bid'u a wajen Larabawa abin da ya wuce a uku bai kai tara ba, sai ake ce bitu. Yana aka ce kenan damu ya yi biyar, sai ya ƙara bakwai a kai, ya zama shiga 15 kafin labarin mafarkin sarki da zai zo nan gaba, wanda shi ne dalilin da ya sa a tuna shi a yi maganarsa a gaban sarkin, sannan fitar sa hukun ya zo. Duk dai ana ba mu abin da ne su manyan bayan Allah annabawa ana cewa a hasanatul abrari ko sayyatul abrari ko ya yawa, sai hasanatul abrari sayyatul muqarrabina, cewa shi babba akwai abun da zai yi a wajen wani ba komai ba ne, amma shi a matsayin zance kana wani kai wannan. Shi mai sai zo ka mai fararen kaya ne, mai farin kaya daga baki ya diga za a gani, mai bakin kaya ba na ce mai farin kaya daga baki ya diga nan za a ga bakin ko, ai mai bakin kaya ba za a gani ba. To su bayan Allah, manyan bayan Allah yin irin wannan, shi Annabi Ibrahim din kaga ai abin da ya faɗan haka ne, amma daga zai kuma roƙon Allah, Allah kamun, Allah kamun, Allah kamun. Duk dai hali ne na bayan Allah.
Saboda haka in kai zaka ji a ce wannan ai irin ka bai kamata kai haka ba, irin ka bai kamata kai wannan ba, an san kenan wato ba na irin ka ba ne. Daga wannan ne Annabi Yusuf irin sa bai kamata a ce ya aika wa ambace wajen sarki ba. Na'am, alhamdulillah. Na'am. Na'am. In ya eh eh. Sai ya kiyaye, ya yi ƙoƙarin kiyayewa, tunda lokaci ne daga keton alfijir zuwa faɗuwar rana shine azumi. Da haka sai ya kiyawa tsakanin wannan lokacin, duk abun da zai jawo masa abun ya kiyaye shi, duk abun da ya jawo masa wannan din ya bi wannan ya kiyaye shi, tunda lokacin ba daman ba ka ba ne wani abu balle ko da kana da matan ba wani abu ya haɗa ka da ita, sai zama ka gama duk abin da za ku yi na sallama na komai, ka sallame ta, ya zama dai bayan alfijir ya keto, to ka samu waje ka tafi wanda ba za ku samu ma ku juna ko ku yi magana da juna ba, don ka yi wannan din ya taso, ka kiyaye ta. Amma in ya same shi a kuma dole yanda ba a iya wannan, kuma addini mai sauƙi ne, yana yafe irin wannan. Amma dai ya kiyaye shi ne babba, ya kiyaye abin da zai ja masa wannan fita. Za ka jin sa cewa fitan maziyi baya karya azumi. A'a, irin katun zamani ne. Na. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imanin mu, Allah ya zama lafiya, zama lafiya a ƙasar mu. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya jikan mu. Allah ya sa gama inda za a yanta wannan wata. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara jawara kwanansa cikin ƙarfin jiki da yarda da nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mai kyawun imanin mu. Ma da gwamnati Allah ya taimake su, bayan su Allah na maganin su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Duk bukatun alheri Allah ya biya mana. Abin da yake na alheri Allah ya ba mu. Wani muke kuma Allah ya kiyaye mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana san manzon Allah, san masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha zarul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدين العظيم. آمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.